رسول الله مذ أمن الكرب.
وسيان في هذا هم الشرق والغرب. ولم يكن عند الخلق هام سواه، ولم ينفع بعد ولم ينفع قرب. فلم أر حصنا مانعا يقصدونه سوى ظل خير الخلق إذ جاءنا الرب. فزاد عنا كل كرب ونالنا منالا به قد قر عيني والقلب. وشاد لنا مجدا تقاعس دونه أكاسر فرس والقياسرة النجم. ولا غرو أن المصطفى الكرم جوده به سيد الكونان والعلم وموسى كلاما دونه العقل واللب. كذلك روح الله عيسى وإنه ترفع للمولى وإن جاءنا نرجو. فيا رب هب لي بالأمين وراثة لهم كلهم بالمصطفى قضي النحب. وتورثني يا رب منك خلافة خير سيدي، ويذهب عني الهم والشك والعيب. صلاة وتسليم عليه سرمدا، كذا الآل والأولاد والآل والصحب.
صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
دعوت رسول الله مذ أمن الكرب، وسيان في هذا هم الشرق والغرب.
قال مولانا وشيخنا وإمامنا وممدنا ومرشدنا إلى الله شيخ إبراهيم يس رضي الله تعالى عنه.
آمين.
Yace da'awtu Rasulallahi, na kira wa manzan Allah, na kira wa sallallahu alaihi wasallam, muz amman karbu, ko yaushe aka ce bakin ciki ya zo mana, to sai mu kira wa manzan Allah, sai Allah ya yi mana. Wasiyani, wasiyani, a cikin lokacin da muke ciki, fi hazakum asharqu, mahudan rana, wal garbu, da mafaɗar rana, duk ɗaya ne. Idan Allah ya kawo mana bala'i muka roƙi annabi, sai Allah.
سوى ظل خير الخلق إذ جاءنا الروح.
Shehi ya ce falam ara isnan, ni ban ga wani birni ba mani'an wanda zai kiyaye mutane su dunahu, wanda suke nufinsa, idan an ce musu ga wani bala'i nan, su runtuma su tafi wani birni da zai kewaye su. Ni ban ga wannan birni ba siwa zilli khairil khalqi, in dai ba inuwar annabi Muhammadu ba, yayyan halittar Allah tabaraka wa ta'ala. In ja anar ru'ubu, idan tsoro ya zo mana, to ba mu da mafaka sai manzon Allah.
فزاد عنا كل كرب ولا لنا منالا به قد كر عيني والقلب.
Fazaga anna, sai gashi ya nesantar gaburanmu, ya nesantar da kulla karbin, dukan wani bakin ciki, wa nalana manalan, sai gashi ya ba mu baye baye iri iri daban-daban, bihi qarra ainiya, da su ne a baya bayan da ya mana idaniya ta zama mai sanyi, wal qalbu, ita ma ta zama karra, wato zuciya ta ma ta zama mai sanyi.
وشاد لنا مددا تقاصد له أكابر برز والقياسرة النجوم.
Wa shada lana majadan, kuma ya ɗaukaka mana wata baiwa mai girma da ƙa'asa dunahu a kasir kursi, wanda sarakunan Farisa suka kasa kaiwa wajen wannan baiwa mai daraja, wal qayasiratun nujubu, da kuma sarakunan Rom su ma zaɓaɓɓun nan suka kasa kaiwa irin baiwar da Allah ya yi mana.
ولا غرو أن المذنب الكرم جدو في سائد الكونان والعلم والقرب.
Wala garwa.
أن المذنب الكرم جدو في سائد الكونان والعلم والقرب.
Wala garwa.
نعم.
Wala ko guda uku ne, biyu ne da. Wala garwa, ainihin babu mamaki, annal Mustafa, cewa Mustafa abun zabi, alkarma shugaba, juduhu bihi sa'idul kaunani, Wato baiwarsa da ita ce dukkan kasantattu suka zama sun samu babban rabo da baiwarsa. Wal ujumu, da bai bayi waɗanda ba Larabawa ba, wal urubu, Larabawa ma sun samu baiwa ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala garwa, babu mamaki, annal Mustafa, cewa Mustafa abin zabi, alƙarma shugaba, juduhu, baiwarsa, bihi nazala alqur'an, da baiwarsa ce Allah ya sauka mana da alqur'ani. Wal ilmu, kwaranyan ilimi ma da baiwarsa ne Allah ya ba mu. Wal khisbu, da kakama da abinci mai yawa kala kala, duk mun same shi ne saboda albarkarsa.
به آدم قد تيب من بعد وحشة ونال مقاما دونهم حتت الشهب.
Bihi, da darajar manzan Allah ne Adamu lokacin da ya yi kiran Ubangiji, wal bahru zakhirun, ga kogi nan yana kumfa, yana tashin kumfa, atahu salamun, shikenan sai aminci ya zo masa, bana an aliyin raibu, wanda ya ɗauke kokonto daga ahalinsa gaba ɗaya. Aka ce ya Nuhu bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'aka.
كذلك إبراهيم قد نال خلة وموسى كلاما دونه العقل واللب.
Kazalika Ibrahimu, haka nan Annabi Ibrahim, qad nala kullatan, ya samu badadantaka da a wajen Allah saboda darajar manzon Allah. Wa Musa kalaman, shi ma Annabi Musa ya samu yin zance da Ubangiji saboda darajar manzon Allah. Dunahul aql wal lubbu, wato shi zancen da Allah ya yi da Annabi Musa hankali ba zai iya ɗaukar irinsa ba, kuma ainihin wato zuciya ba za ta iya riƙe shi ba ba daga fannin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Annabi Musa ya je munajati da Ubangiji, Allah ya buɗe masa kwakwalwarsa ne, kwakwalwar za ta iya ɗaukar jin kalamin Allah. Sannan ya buɗe masa kunnensa, kunnen aka ɗora masa wani irin ji, wata irin kwamfuta wanda aka liƙa masa a jiki. Duk abin da Ubangiji zai faɗa zai iya ɗaukewa. Aka ba jikinsa ƙarfi yadda zai iya ɗaukar nauyin ainihin wannan zance na Ubangiji. To lokacin da Annabi Musa ya ce lokacin da ya gama jin zancen Ubangiji, ya kama hanya zai tafi gida. Tururuwa idan tana tafiya daga mul 10 yana jin motsin tafiyarta. Mul 10 tururuwa tana tafiya yana jin ƙaran tafiyarta. Kamun abin ya ta raguwa, ya ta raguwa, jin sai dawo irin na ɗan adam kuma. Tururuwa tana tafiya daga mul 10, ina ta tana tafiya ƙayau, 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 inda yana jin tafiya. Saboda jin magana Allah ba wasa ba ne. Sai an kammale mutum ya shiga, an yanke masa hijabai, an ɗora masa wasu kimiyoyi na kwamfuta irin ta Allah, sannan zai iya ɗaukar abu. To shi ne ainihin Shehu ke cewa hankali da zuciya ba za su iya riƙe irin yanayin zancen da Allah ya da Annabi Musa ba.
كذلك روح الله عيسى وإنه ترفع للمولى وإن جاءنا نرجو.
Kazalika ruhullahi, haka nan Annabi Musa ruhullahi, ruhullahi wa kalimatuhu ko alqa ila Maryam wa ruhun minhu. Shine ainihin ruhin Allah wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya jefa ga Maryam, shikenan sai aka samu Annabi Isa a cikin sakan ɗaya. Allah aka yi cikin, aka yi haihuwar kuma duk gaba ɗaya. Wannan aikin Allah ne. Wa innahu, cewa Annabi Isa alayhi salam, tarafa'a lil maula, an daga shi zuwa ga Ubangiji. Wa in ja'ana, idan ya dawo, narju, za mu samu riba. Allah ya ɗaukaka shi ko wato ainihin ba kashe shi aka yi ba. Allah yana cewa wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann wa ma qataluhu yaqinan bal rafa'ahu Allah ilayhi. Rafa'ahu Allah ilayhi shine to shi yake ishara da tarafa'a lil maula. Bal rafa'ahu Allah ilayhi, Allah ya daga shi zuwa gare shi. Shikenan, saboda haka zai dawo kuma. Wa in ja'ana, idan ya dawo ƙarshen duniya, wa innahu la ilmun lis-sa'ati fala tamtarunna biha wattabi'uni. Shi zuwan Annabi Musa a bayan a ƙarshen duniya alamar tashin alƙiyama ne. Nassin Qur'ani ya ba da cewa ainihin yukallimu nasa fil mahdi Wa kahala. Saboda haka fil mahdi shine wanda yana cikin jinjiri yana tare da uwarsa. Wa kahalan kuma an ce sai nan gaba sai ya kai shekara 40 sannan ya zama kahalu. Domin mutum sanda aka ɗauke Annabi Musa yana shekara 33 aka ɗauke shi sama. Saboda haka zai sako ya cika shekara 3, shekara 7, ya zama shekara 40, to sannan ya zama kahalu. Sannan in ja'ana, idan ya zo mana narbu, za mu samu riba, ma'ana duniya za ta zauna cikin al'umma kyakkyawa. Kuma in ya dawo zai bi shari'ar Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Sanda yake zamanin sa can annabi ne mai zaman kansa, amma dama dukkan annabawa sun ɗau alƙawari cewa idan da Annabi Muhammad zai zo suna raye, to za su bar addininsu su koma addinin Annabi Muhammad. To lokacin da aka yi wannan yarjejeniya, ita kuma ba wasa ba ce, sun riga sun yi ta, sun yi alkawarin za su yi haka. To menene hikimar dukkansu ba su tadda zamanin Annabi Muhammadu ba, kowa kuma sai dai ya bar ainihin sallahu ga mabiyansa cewa in Annabi Muhammadu ya zo a yi imani da shi? Menene sirrin haka? To Allah sai ya ba su cika alkawari da dawowar Annabi Isa. Annabi Isa zai dawo, annabi ne shi, amma kuma ba annabi ne shi a lokacin ba, waliyi ne, zai bi al'ummar Annabi Muhammadu ne, zai bi addinin Annabi Muhammadu, zai bi shari'ar Muhammadu. Imanan bi qawlihim wa idha akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataytukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala a'aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqrarna. Dukkan sun yadda. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. To dan abin ya tabbata cewa sun da gaske ne sun yi ikirari din, to sai Allah ya bar musu annabin ƙarshe na kusa da Annabi Muhammadu ya dawo a cikin al'ummar Annabi Muhammadu, ya zama mumini a cikin al'ummar Annabi Muhammadu. Wannan shi ita ce hikimar Allah, amma ba kowa ne ya fahimce ta ba. Alhamdulillah.
فيا رب هب لي بالأمين وراثة لهم كلهم بالمصطفى قضي النهوب.
Shehu ya ce fa ya rabbi, ya Ubangiji, habli bil amini wirasatan lahu, na kama kafa da Annabi Muhammadu amintaccen nan naka, ka gadar da ni duk abin da suke da shi na ilimi banda annabta. Duk abin da suke da shi na ilimi wanda Allah ya ba su, ka ganar da shi, ka ganar da ni shi, amma banda annabta, domin babu annabi a cikin bayan zuwan Annabi Muhammadu sai dai waliyi. Abin da suke da shi na wilaya da karamci da akhlaq, ka gadar da ni shi banda annabta. An fahimci abin ko? Kullihim, dukkaninsu, bil Mustafa, da Mustafa abin zabi, kudiyan nuhubu, Allah ka biya bukatuna da haka.
وتورثني يا رب منك خلافة وعلما وجودا دون أمل يسوء.
Ya rabbi wa turisni, Allah ka ganar da ni khilafatan, halifanci, minka, daga gare ka, ya rabbi, ya Ubangiji, halifanci na wilaya na dukkanin su gaba ɗaya, ka ganar da ni ya Allah. Wa ilman, ilmin nan nasu duka ka ganar da ni. Wajudan, da kyautar nan tasu ka gadar da ni. As-suhubu, gajimarai da hadari, nuna an muliya, su zama ƙarƙashin wato kirgawa ta da yan yatsu, wato gajimare ma ba za su kai yawan kirgawa da zan yi ta abin da za a bani ba.
وتجعل مصري هذه مطمئنة تسوس بلاد الله لم ينوها كرب.
Ya rabbi wata ja'alu misri, ka sanya garin nan nawa madinatu Kaula, hadihi, wannan wadda take cikin ta, mudma'innatan, mai kwanciya hankali da ainihin addini, tasusu biladallahi, ta zama ta shugabanci dukkanin garuruwa wanda suke a ƙarƙashin ikon Allah gaba ɗaya. Lam yanwa karbu, kada bakin ciki ko wani tashin hankali ko wata bid'a ta shiga cikin gari na ya Allah.
وتهدي بها أجناس خلقك كلها على رغم أنف من مناو ومن يسوء.
Wata hadibiya a jinasa khalqika, Allah ina roƙonka ka zama ka shiryar da.
Jinsosin halittarka kulliha ga baki ɗaya. Allah ka shiryar da al'ummar gari na su zama ainihin masu shiryar da bayan Allah a duniya. Shin akwai yanzu bayan Allah waɗanda suka zauna ba su da wani aiki sai yawo ƙasa ƙasa, gari gari, su shiryar da mutane zuwa ga Allah? Akwai wanda suke yin haka a duniya yanzu banda 'ya'yan Shehu da almajiran Shehu daga Kaulaha? Da wannan addu'ar Allah ya amsa masa, radiyallahu ta'ala anhu. Ala ragmi anfin min munawin, ya ce a bisa turmuza hanci na makiyi wanda baya so ya ji na faɗi wannan addu'ar, Allah ya turmuza hancinsa sai Allah ya mun haka. Wa man yasumu, ko wanda zai kawo mun tumbe, ya kawo mun hari, Allah ya turmuza hancinsu akan wannan addu'a tawa.
وتقضي إلهي ما أتاك مطالبا من الحول إبراهيم وليأتي الجلب.
Wata kaji ilahi, ya Ubangiji, ka biya dukkanin ma a taka madaliban, abin da ya kawo maka yana mai nema, wanda ya zo min al'abdi Ibrahima, daga wannan babban bawa naka shine Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Wal yati jalbu, Allah ya kawo masa dukkan jalabi. Inji Mala Aminu ba Mala Aminu ana can Senegal, shine an zo nan gurin zaka ji ya ce wal yati jalbu, Allah ya kawo jalabi na Shehu da namu. Allah ya
التكوين يا خير سيدي ويذهب عني الهم والشك والعيب.
Watar zuku takwina, ya Allah, ka azurta Sheikh Ibrahim ya wato sirrin nan na kun in qultu kun yakun bila taswibi, ka azurta shi wannan, ya khaira sayyidi, ya biyayyen shugaba nawa. Ko ya zahabu anni hammu, dukkan wani bakin ciki wanda yake gammo a zuciya ya tafi gaburana, wa shakku da kokonto, wal aibu da aibi.
صلاة وتسليم عليه مسرمدا كذا الآل والأولاد والآل والسلام.
Salatun salati wa taslimun da gaisuwa su tabbata alayhi a gare shi musamman abin titirtawa, kadal alu, haka nan alayensa, wal auladu da 'ya'yansa, wal ahlu da dukkan iyalinsa gaba ɗaya, wasu sahabu da dukkan sahabbai.
نعم.
Har kulha.
رسول الله قال مشفع للحق من كسر ضلالة زادا، وقد جد شمس الكفر أمست ركوع يقظا ونور الحق قالت تشاشا. أعوذ برب العرش جل جلاله من شر عقله قد تقطع. أعوذ برب الناس مالك سري من السلب أو أن للإداءة تباطأ. أعوذ برب الخلق والأمر أن أرى بعيني ركن الدين يوما تصدى. وأسأل يا قيوم يا حي ربنا بأن تنصر الدين القويم الموسع بجاه رسول الله أحمد مقتفى أبي القاسم الماهي ضلالا مشيعا. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة بهذا العبد دارا تمتع. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة بهذا العبد يلقى متبعا. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة تسير العبد دارا مترعا. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة بها أمسي كريما مبسعا. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة بها ألفي فؤادي المقنع. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة مرادني بها متضرعا. عليه صلاة الله.
هويت رسول الله لا المشفع لدى الله من كسر الضلالة زازا.
قال مولانا وشيخنا وإمامنا ومرشدنا إلى الله شيخ إبراهيم يس رضي الله تعالى عنه ya ce hawaitu Rasulullahi, ni batin na so manzon Allah sallallahu Shatta shamlul kufri, hakika ya watse taron nan na kafirci ga baki ɗaya. Amsat rubu'uhum ya baban, sai ga gidaddajin kafirai gaba ɗaya ta zama ya baban, ainihin kufai kufai, ta zama kufai kufai. Na'am, wa nurul haqqi, sai ga kuma hasken gaskiya ta sha'asha'a, ta sha'asha'a, ya yi haske, ya haska ko ina ƙaran don dolan su.
أعوذ برب العرش جل جلاله من إمساك دين حبله قد تقطع.
A'udhu bi والأمر
برب الخلق من السلب أو أن للإداء تضاضع. أعوذ برب الخلق والأمر أن أرى لعيني ركن الدين يوما تصدعا.
Shehu ya ce a'udhu, ina neman tsari, bi rabbil arshi, da ubangijin al'arshi, jalla jalaluhu, wanda jalalarsa ta girma ta ɗaukaka, min imsaki dini, wai a ce na riƙe addini, habluhu qad taqadda'a, wato igiyarsa ta tsinke a hannuna. A ina neman tsari daga Allah, Allah ya sa, Allah ya sa in riƙe addinin nan, wato bil urwatil wusqa lam fisama laha, da igiya mai ƙarfi wanda ba za ta tsinke ba a wannan addini nawa na addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A'udhu, ina neman tsari bi rabbin nasi, da ubangijin mutane, maliki sirrihim, wanda ya ainihin ya mallake sirrinsu gaba ɗaya, minas salbi, kada a yi mun salbu a cikin addinin nan na musulunci. Amin. Aw an lil ada'ata da'da'a, ko kuma a ganni wai na kaskantar da kai lil ida, ga abokan gaba. Ina neman tsari daga Allah ya min haka. A'udhu, ina neman tsari, bi rabbil khalqi, ga ubangijin halitta ga baki ɗaya, wal amri, da ubangijin al'amari ga baki ɗaya, an ara bi ainiya, kada na gani da idaniyata, rukunan dini, cewa wani akan rukuni na addini kada ta sadda'a, wato ya tsage. Kada a zamani na a ga wani rukuni na addini ya kare. Ai an ara ɗin nan, ai Allah ara ne.
نعم.
Ai an irin wannan yana zuwa, idan ya zo a haka za ka fassara shi da la. Eh, la ɗin ɓoye ta ake.
نعم.
Yawa, ko an gane ma'anar Allah ara ne, Allah ara bi ainiya. Amma ƙwarewa ce ta larabci, kamar da Qur'ani yakan zo da irin wannan, yakan zo da irin wannan. Menene? Yubayyinu Allahu lakum an tadillu, ay Allah tadillu. Yawa, yubayyinu Allahu lakum an tadillu. To irin sa ne wannan. Yawa, an ara, ai kada in gani, shi ma akwai la, Allah ara. Yawa, na'am.
وأسأل يا قيوم يا حي ربنا بأن تنصر الدين القويم الموسع.
Wa as'alu, ina roƙo, ya qayyumu, ya ubangiji ya qayyumu, ya hayyu, ya ubangiji rayayye. Saboda waƙa ne ba zai yi a kawo ya hayyu ya qayyumu ba, sai aka kawo qayyumu a farko, aka kawo hayyu a ƙarshe, amma ya hayyu ya qayyumu ne.
نعم.
Rabbana, ubangijinmu, bi an tansura dinal qawima, ka taimaki wannan addini madaidaici, almuwassa'a, wanda yake abin yalwatawa.
بجاه رسول الله أحمد المصطفى أبي القاسم الماهي ضلالا مشيعا.
Duk waɗannan abubuwan da na roƙa, Allah ka yi mun su bi jahi Rasulillahi, saboda alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ahmad mai suna Ahmada, Muqtafa abun bi, Abil Qasim, baban Al-Qasim, almahi dalalan, wato wanda ainihin yake mai shafe dukkan bace-bace, mushayya'a, wanda ake rakawa da alkhairi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بهذا العبد دارا تمتع.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Salatin salati ce biha, da sababinta, zal abdu, wannan bawa Sheikh Ibrahim, tamatta'a, ya zama mai jin daɗi daren tsawon zamani.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بهذا العبد يلبى متبع.
Allah sallallahu alaihi wasallam. Salatin salati ce biha, da sababin salatin, zal abdu, wannan bawa Sheikh Ibrahim Yas, yulfa, a same shi, mutabba'an, kowa ya bi shi saboda manzon Allah.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تصير العبد دارا مترعا.
Amin. Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salatin salati ce tusiru Abda kamar da bawa mutarra'an abin hoɓɓasawa daren tsawon zamaninsa.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها أمسي كريما موسعا.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Salatan salati ce ya umsi in wayi gari kariman mai karamci muwassan abin yalwata wa iyalinsa da arzikinsa.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها في فؤادي مقنعا.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Salatan salati ce ulfi fuadi in samu zuciyata muqanna'an mai kana'a da Allah da manzon Allah.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة مراداني بها متدرعا.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salatan salati ce kura a ganni tare tsawon zamani na mutadarri'an mai kukkugo da abubuwa daban-daban na alkhairi ya saboda sauran salatin.
نعم. عليه صلاة الله ثم سلامه بها يرزق الأحباب إذنا ممنعا.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya da sababin salatin ne yurzaqul ahbabu masoya na dukkan su a azurta su hisnan birni muwanna'an wanda zai kiyaye su daga dukkan sharri. Amin.
عليه صلاة الله ثم سلامه بها ندم ممن لذا الفيض شنعا.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya da sababin salatin ne wato nadamun nadama ta tabbata liman shanna'a mimman shanna'a ga duk wanda ya muzanta wa lizal fairi ga wannan faira. Duk wanda ya muzanta wannan faira tawa Allah ya sa ya yi nadama wata ran ya yi da na shina.
نعم. عليه صلاة الله ثم سلامه بها سكر الجرمان إن حل مربعا.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Biha da sababin salatin ne sukhiral jirmanu duk wani jiki wanda yake shakasun in halla marba'an in ya sauka a gidan daji irin namu to Allah ya hore shi ya zama mai bin Allah da manzan Allah. Jirmanu da jirmu, jirmanu jiki kenan. Yawa jurumu jukkuna yawa ko jiramu ko ajiramu duk sunayen jam'i ne na jurman. Jurman jiki kenan bil kasri.
نعم.
Jirman jiki kamar ce shakasu shakasu shakasun shakasu shakasu kamar a ce mutum to shine jirman.
عليه مع الآل الكرام وصحبه ومن سلكوا نهج الأمين تطوعا.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ma'al alil kirami tare da alayansa masu girma wa sahabi da sahabbansa wa man salaku na hajal amini ga waɗanda suka shiga tafarkin nan na amintaccen Allah ta ɗau'an saboda Allah.
نعم.
Harful wawi.
وصول جميع الماسكين بحبليا تأقرأ من لم يكذب بربيا وجوبي فيا بنت المعارف لم ترى وقد قصر الأقطاب عن درب شاوية بفضل إله الناس جل جلاله وحب رسول الله لا نبيا. حلفت يمينا إنني لا يحبني سوى أسعد والعكس في آل كفريا. وقد علم الأقوام أني خديمه ووزن حبيب الله يرفع بوزنيا. وما قلت قولي شادعا متفتحا وما مسني سكر يغيب عقليا. وإن خدودي للأنام سعادة فلم يشك يوما من رآني وقديا. وما قلت هذا دون إذن وإنني لأكتم سرا لا يباع لغيري. ولا كله منهم بسيد مرسل عليه صلاة الله والطول شانيا. تنورته حتى تحيرت إنما جلال رسول الله حير فكريا.
Radiyallahu ta'ala anhu ya ce wusulu jami'il masikina, kaga saduwar dukkan waɗanda suka yi riko bi habliya da igiyan nan tawa, ta haƙaƙahu man lam yukazzib bi rabbiya, duk wanda bai ƙaryata Ubangiji ba, ya san ma'anar abin da ake nufi da zauƙin ma'arifa, ya san ma'anar abin da ake nufi da ittisalin ma'arifa, ya san ma'anar abin da ake nufi da taqiqin ma'arifa, ya san ma'anar abin da ake nufi da tarakin ma'arifa, ya san ma'anar abin da ake nufi da tarakin tarakin ma'arifa, ya san ma'anar abin da ake nufi da tarakin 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 ma'arifa. Da duk wanda ya san da wannan, wallahi tallahi yana cikin waɗanda ta haƙaƙahu, ya tabbatar da sanin Allah a wajen ainihin zauki da ma'arifa, da kasan la ilaha illallah a zahirinta, kasan la ilaha illallah a baɗininta, kasan la ilaha illallah a baɗinin baɗininta. To duk wannan wanda duk ya tabbata ya riko da shi igiyar Shehu Ibrahim, ya san haka, ya tabbatar da haka, ya kuma tafi a haka. Wannan shine matafiyar Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka wannan ilimi ilimi ne wanda yake da zauki, yana nan a cikin ainihin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ihsan, al-ihsan an ta'budu Allah ka annaka tarah, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wannan ilimi wato ana samun zaukin sa ne ba da ido ba, ba da harshe ba, ba da rubutu ba. Ilmun la yuktabu bil awraqi wa la yu'rafu bil afhami, wa innama yufhamu bil azwaj. Allah tabaraka wa ta'ala yana bayar da shi ne, kuma shi ilimin nan hawa hawa ne, hawa hawa ne. Nasarawa ya zo ƙofa gidan sarki, to ya zo Kano, ya zo Kano, ya zo masarautar Kano, amma bai san sirrin Kano ba, bai san sirrin Kano ba. Sirrin Kano sai ya shiga cikin gidan sarki, sarki ya karɓe shi a matsayin bakonsa, ya shigar da shi cikin ɗakinsa, ya nuna masa a daka kaza ta fanni kaza, a daka kaza ta fanni kaza, a daka kaza ta fanni kaza, ya nuna masa komai da komai na abin da ya shafi mamlakarsa. Hunaka kana arifan bi Kano, hunaka kana arifan bi sarkin Kano, hunaka kana arifan bima huwa fihi alayhi. To wannan shine. Saboda haka shine shi ke cewa wasulu jami'il masikina, kada ka gano dan kai suluki kawai ka fitar da haqaiqul arba'a, kai tsammanin ka gama sanin Allah. Wane mutum? Sannan aka fara, sannan aka fara. Allah girma ne da shi, Allah yawa ne da shi, Allah ba shi da iyaka tabaraka wa ta'ala. Na'am.
وجوبي بياب بالمعارف لم ترم، فقد كثر الأقدام عن درك شاوية.
Sai ya ce wajen bi yayyankewa ta fayafi manyan jejika na hijabi, manyan jejika na hijabi. Domin Maulana Shehu Ahmad Tijani yana cewa hijabi kafin mutum ya wusuli hijabi 70,000 ne. Hijabi 70,000 mutum yake yankawa, yana ma'awali ɗin nan, yana karantawa, yana istighfar, yana wannan la ilaha illallah, yana hijabi 70,000 ake yankewa. Sai an zo na ƙarshe shikenan faya, sai ka ga ainihin al'amarin yadda yake. Ya ba da labari ya ce kamar mutum ne a sa shi a kurkuku ɗaki 70,000, sai ranar aka ce za a kwance shi daga kurkukun, za a fito da shi waje, kuma 12 rana, tsakar rana. Saboda haka a rushe wannan hijab, wannan ɗaki, a rushe wannan ɗaki, har a zo ɗakin kusa da ƙarshe. Da an buge wannan ɗakin, yana ganin kansa sai ya gan shi cikin rana faya. Gaba ɗaya. Ba haka ba ne? To haka arifi yake, haka arifi yake. Idan ya aka ana yanke hijabin nan, ana yanke hijabin nan, da an zo na ƙarshe shikenan, shikenan, sai abin da yake nema sai Allah ya bashi. Eh, ƙwarai kuwa. Alhamdulillah. Fil ma'arifi, a cikin sanin Allah, lam turam, ba samu sanin Allah mai zauki wanda yake da tahqiqi ba gauraye ba kokonto a cikinsa ba, irin na mutanen Maulana Sheikh Ibrahim Niass da suka samu daga wajen Maulana Sheikh Ibrahim Niass radiyallahu ta'ala. Faqad ƙasar al-aqdab, dukkan kudubai sun takaita an darki sha'awiya, ba za su riski fage na a wajen sanin Allah ba.
Shuyuhun ba haka ya ce ba, ya ce uddimat shuyuhun, duk wani shehi an mai da shi bakarara, in dai bai ta'alluki da shi Ibrahim ba, ba zai samu zauƙin ma'arifa ta sanin Allah ba a matafiyar subaye wanda Allah ya mana wannan baiwa, alhamdulillah.
بفضل إله الناس جل جلاله وهو برسول الله لا نبيا.
Sai ya ce duk abin da kuka ji na faɗa na sha'anin ma'arifan nan da yanke jejikan nan da kuma kudubai sun takaita akan zuwa su riske ni akan wannan fagen, wannan na same shi ne bi fadl ilahin nas. Zalika fadlullah yutihi man yasha wallahu dhul fadli azim. Jalla jalaluhu, mai girman jalala da jamala. Wa hubbi rasulillahi, nabi kuma cikakkiyar soyayya ta ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ɗaha mai suna ɗaye, nabiya annabi na.
حلفت يمينا إنني لا يهبني
سوى أسعد والأرض في حال بغبيا.
Sai ya ce halabtu, na rantse, yamina, rantsuwa irin ta ɗan musulmi, inna ni cewa wallahi ni la yuhibbuni, ba wanda zai so ni, siwa as'adi, sai wanda ya fi kowa sa'ada. Af'alu ne, ba fa'ilu ba ne, af'alu. Siwa as'adi, sai wanda yake as'adu. Siwa as'adi, sai wanda yake mafi as'adu. Wata rana Sayyidina Abu Huraira ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye shi, ya ce man as'adun nas? Sai ce Abu Huraira mai ke tambaya da as'adun nas? Sai ya ba wa manzo Allah wani dan labari. Sai manzo Allah ya ce as'adun nasi, as'adun nasi man shahida Allah ilaha illallah khalisan liwajhihi. As'adun nasi man shahida Allah ilaha illallah khalisan liwajhihi. Wannan magana waye? Magana manzo Allah ce. Ta yi daidai da magana wa Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da ya ce siwa as'adi, ba wanda zai so shi sai wanda ya mai da la ilaha illallah khalisatan lillah. Khalisatan lillah shine as'adu. Shi nan manzo Allah, lafazin manzo Allah ne, as'adun nasi man shahida an la ilaha illallah khalisan liwajhihi, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam.
وقد علم الأقوام أني خديمه وواصل حبيب الله يلبى بوصليا.
Fa wasu wa qad alima al-aqwam, ya ce dukkan sufaye waliyan Allah sun sani anni khadimuhu, ni cewa ni hadimin manzo Allah ne. Duk waliyi ko mun kankanta sa, in dai na gaske ne, to ya san Shehu Ibrahim a halaran manzo Allah shine babban hadimi, shine ƙofar manzon Allah a wannan zamanin. Ya roƙa an bashi, kuma shine taqiqan akan wannan muqam. Alhamdulillah, zalika fadlullahi yutihi man yasha. In mutum yana da wata matsala da Allah ya bashi, to ya je ya riƙe a bassa. Amma mun san dai ainihin kayan jin in za a bar wayar sai ta haɗe da madadin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Fa wasu habibillahi, to gashi ma fa wasu habibillahi, wato saduwa da masoyin Allah, yulfa ana samun ta ne bi wasliya, sai an sadu da ni, ko a fili ko a ɓoye ko a ɓoyen ɓoye. Ka fito kana ta barazana ka kai ka san kaza, ka san kaza, ka san kaza, ka san kaza, amma dam ɗin da yake ƙara maka madadin a zuci ta sirrin Shehu Ibrahim, ta sirrin Maulana Shehu Ibrahim. Zalika fadlullahi, ya ce yulfa wa wasu habibillahi yulfa bi wasliya, saduwa da manzo Allah ana samun ta ne da saduwa da ni. Ko ta mafarki kaga ana maka madadin, kaga shehin naka kamar kai tsammanin shi ne yake maka madadin, nan ku Shehu Ibrahim ne a surar shehu haka abin yake.
وما قلت قولي شادحا متبجحا
وما مسني سكر يغيب عقليا.
Ya ce wa ma qultu qawli, wannan maganganun din da na faɗa ban faɗe su ba shaɗiya ina mai shaɗahi, wato ina mai shaɗahi. Shaɗahi shine ainihin waliyi idan mukami ya zo masa, ya shiga cikin hali, ya shiga cikin hali, ya yi shuhudi a cikin mukami na sanin Allah. To in ya dawo aka tambaye shi a cikin wani abu da ya gani, sai ya ce shi bai ga komai ba, shi bai ga komai ba, shi bai ga, shi kenan ya riga abin ya wuce masa, ya zama kamar ɗaiku, kamar mafarki. To ba irin wani, na san halin da nake ciki, na san wanda yake tare da ni, kuma na san akan mukamin da nake. Radiyallahu ta'ala anhu.
وإن خدودي للأنام
Allah ya gamdakatar ya ga rubutuna da hannuna ɗin nan, to shikenan insha Allah zai samu arziki, ba zai mutu banza ba wanda ya ga rubutuna. Falam yashqa yawman marra'ani, wanda ya ganni ainihin wa khaddiya ko ya ga rubutuna, to ba zai ainihin zama shaƙi ba a duniya ko a lahira. Ko kuma wa inna khududi, wato ƴaƴana in kuka gansu, in kuka sadu da su, ko manya-manyan almajirai na waɗanda suka ƙoshi daga gurina, to in kuka gansu sa'adatun arziki ne lil anami ga talikai idan kuka haɗu da su. Yawwa, marra'ani wanda ya ganni wa haɗiya ko ya ga irin waɗannan ma almajiran nawa, to lam ya shiƙa ba zai zama shaƙi ba. A nan gurin akwai mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu waɗanda suka ga Shehu Ibrahim. Duk waɗannan sun ga Shehu Ibrahim. Dukkanin su sun ga Shehu Ibrahim.
Ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
Malam da yake duk kowa ke malam ta yi tsaye kai ma.
Na'am. Masha Allah.
Shafawa ta ƙarshe, zuwan da i Lagos ya sauka cikin Maryam, ya sauka a Suleiman gidan Maryam.
Na'am.
Shekarar da suke Allah suka dawo daga Masar. Kowane da coat da trouser cikin sa, ko da necktie. Wannan shekarar muka zauna yi mana addu'a sai Shehu ma da shafa kaina.
A Lagos.
Shekarar da muka je da malam Salihu.
Na'am.
Sai na Nuhu.
Da malam Abubakar Wandawa.
Ya ce, a'a. A'a, ni da malam Salihu, sai da malam Nasiru. Baban Sa'udu, muna daga Ibadan ya riga mu kan Khadija.
Na'am, na'am.
Malam Salihu na
Malam Salihu.
Malabi.
Mun ga Shehu, mun yi kokawa za mu shiga, aka ce mu tsaya. Ba za mu iya shiga ba. A lokacin akwai malam namu yana. Sai aka ce mu tsaya. Aka yi rigima, aka yi turmutsi, aka yi turmutsi. To mu za a danne mu a gidan sarki. Aka ce za a danne mu. Sai aka ce to kai, duk abin da zai yi ba, kowa ya fito waje. Shehu zai fito kan bene.
Kowa ya gan shi.
Kowa ma ya gan shi. Sai muka fita. Muka fita, muka fita.
Da farin lesa ɗin.
Eh, muka je, muka jeru. Muka jeru, to muna kallon ƙofa. Shehu Malam Tijjani ya fito. Shehu Malam, Shehu na Malam Atiku ya fito.
Atiku.
Daga nan kawai sheka sheka. Muna kuma na gan shi a airport lokacin da zai tafi, aka tafi rikiyarsa. Dama tun yana gidan sarki mu muna airport. Tun yana gidan sarki tun muna airport. Da muka je lokacin da Shehu ya shiga zai sau, zai shiga jirgi. Lokacin da ya hau wannan benen, sai waiwayo, sai ya kalle mu gaba ɗaya mana haka. Ya ɗaga mana hannu. Muka ce, muka sallama da shi.
Allah ya saka da
Alhamdulillah. Barakallah. وما قلت هذا دون إذن.
وما قلت هذا دون إذن.
وإنني لآتم سرا لا يباح.
Ya rarraba aka ce. To daga nan aka fito aka yi sallar Juma'a, wanda Shehu ne ya sallar Juma'a ko? To da ya sallar Juma'a, daga nan kuma sai gurin ya ɓace mu. Ban ƙara ganin mu ba sai da la'asar lokacin da aka yi zikirin Juma'a a gidan sarki. Da malam yana tare da almajiransa. To waje na uku sai aka taho da daddare ana zikiri da su Malam Nasiru, su Malam Fari, su Malam Abba da ku duka ana zikiri su Alaramma. To a daidai Kurawa, a nan ne zawo ya kama. Shi Malam Lawal shi ya tafi da ni, aka ɗauko da ni, da shi da Malam Nasiru suka yi mun tsarki, aka tafi da ni gida. Wannan na farko kenan. To gani na biyu kuma shine wanda ya zo ta'aziyya, wanda ya zo a wato shi Malam Tijjani. 70, 1970. Malam Rabi na sai ya ce malam ya ce ai ba zai taho ba zai sai da shi. Sai ya ce to da wannan yaran kuma. To tare muka shiga. Da wannan yaran tare muka shiga. Muka je muka zauna.
Aka je wajen Shehu, Shehu Malam Manzo da ya je gaban Shehu, ga su Shehu Malam Suwai, sai ya zauna a ƙasar Rakwa. Eh, ya zauna a su ya Shehu shafa kansa, suka gaisa da Shehu, ni ma Shehu ya gaisa da ni, ya matso da ni jikinsa kamar ɗora ni kan cinyarsa, radiyallahu ta'ala anhu. To shi ne gani na biyu. Gani na uku kuma shine bayan rasuwar Shehu 1973. 1973 aka ce zai zo, to kuma daga nan da ake shi masu ganin da mara ya zo 73.
Bayan rasuwar Rasuwar sa da 70, amma zuwan nasa
Na biyu 73, 73, 73 shi ne zuwa sana ƙarshe. Eh, 70 suka
Wanda shi kuma ya rasu a 75 ko?
75. Saura shekara 2 ya rasu. Saboda haka da ya zo shi kenan sai aka je, ba a je taransa daga nan yadda ake zuwa zamanin malam ba. Saboda haka ni kadai na yi gudun makaranta na tafi airport. Na je airport a ranar Shehu bai zo ba, har na kai dare ga yunwa, na taho ina tafiya a cikin duhu, sai na yi karo da wani kwali. Wani kwali sai na ɗauka na buɗe, sai na ga kaji suna zafi a dafe, sai na koma gefe ɗaya na ci na ƙoshi, na ci na ƙoshi, wallahi na ƙoshi, sai na bashi a nan. Na taho gidan na tsammanin ko za a neme ni, eh, ko za a neme ni, shiru, ba a ce min ina ka je ba.
Wani ba zai ɗauka.
To kashi gari kuma ban je taron ba, kuma Shehu ya zo. To da ya zo kuma shi kenan, da yamma kashi gari sai aka tafi gidan sarki. Da aka je gidan sarki ana irin wannan abu, an je can kamar yadda ka faɗa, an zagaya can an gan shi a sama. Sai aka ce to kowa ya zagayo gidan sarki, masallaci, a nan za a yi wazifa. To muka zagayo a guje, a guje, a guje, an sa irin karafunan nan, an sa irin karafunan nan. To Shehu da ya fito ina buga sandan nan tasa, ga sarki a nan ɗinsa, Shehu yana daga nan dama, ina tafiya, ina tafiya, ina tafiya. Da ya zo daidai kaina sai ya miƙo hannunsa, muka gaisa, ni kaɗai, ni kaɗai ya gaisa da ni. To wannan shi ne abin da muke cewa ban faɗa ba, sai wata rana faɗa. To shi ne na faɗa. Ai, insha Allah.
وما قلت هذا دون إذن وإنني
لأكتم سرا لا يباح لغيرها.
Sai ya ce wa ma qultu qawli, ban faɗi wannan magana da na faɗa ba shabiya ina mai shaɗahi ba, wato ainihin mutabajjiya ko mai tinƙaho, wa ma masani sukurun, ba maye ne ya shafe ni ba, yughayyibu aqliya, wanda zai wato nitsar da hankali na.
وذا كله منه بسيد مرسل.
عليه صلاة الله ولتعل شانيا.
A'a, ai ma qultu na fasara.
ما قلت هذا دون
Wa ma qultu hadha, ban faɗi wannan abin da na faɗa ba duna izinin, ba dan an ba a yi min izini ba. A'a, izini manzo Allah ya yi mun sallallahu alaihi wasallam, shi yasa na faɗe shi. Wa innani la aktumu sirran, akwai wani sirrin ma wanda ina ɓoye shi, la yubahu, ba za a bayyana shi ligairiya ga wani na ba, sai kurum. Waza wannan kulluhu na dukkaninsa na same shi ne min hubbi sayyidi mursalin, saboda soyayyar manzon Allah. Ka ji, karka ce za ka yi mun hasada ko karka ce za ka ce ta ina zan samu wannan. A'a, saboda soyayyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. In kai ma kana so, yi ƙoƙari ka so annabi ka gani, sai in ba za a baka ba. Baka shine sha'anin Allah kenan. Alaihi salatullahi, salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah. Wa tuli sha'aniya, Allah ka ɗaukaka sha'anina.
تنورته حتى تحيرت
إنما جلال رسول الله حير فكريا.
Tanawwartuhu, na dawo kuma ainihin halin ainihin shuhudi shi hatta tahayyartu, sai na gan shi da lokacin da ya mun flashin. Inna ma jalalu rasulillahi, ashe jalalan nan ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce ta mun kyas, ta mun flashin, hayyara fikiriya, wanda ya ɗimotar da tunanina.
غابته منه
إليه محبة وسبحان ربي كروح تجليا.
Ibadatuhu, kwaranyowarsa, minu daga gare shi zuwa gare shi, mahabbatan, saboda soyayya. Wa subhana rabbin, kai tsarki ya tabbata ga Ubangiji, dakka ruhi, wanda ya dandake ruhina, tajalliyan, ina yi tajalli, fihi wa fi Muhammadin rasulillahi.
ومن سر هذا مت شوقا ومغرما.
أزيد سياقا حين زدت تدليا.
Wa min sirri Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa magraman, da kuma ƙarin bege dai a azidu ishtiyaqan, sai nake ƙara shauƙi hina ziditu tadalliyar, ko yaushe na ƙara kusanci zuwa halar annabi, sai in ji zauƙi na da shauƙi na ya ƙaru akan nada.
فمن لي بوصل للحبيب وليتني أجاوره في حالتي تمنيا.
Kamar li bi waslin, waye wa zai lamince min da saduwa lil habibi, ga masoyina, walaitani, ina ma a ce ujawiruhu bi halatayi, a ce na zauna da manzon Allah a lokacin da ya rayuwarsa ta zahiri, wa bi halatayi, da kuma rayuwarsa ta batini ta cikin kabari, ina ma a ce na manzon zauna da manzon Allah tare da shi a haka, tamanniyan, ina mai burin haka a cikin waɗannan halaye.
عليه صلاة الله ثم سلامه تساوي صلاة الذاكرين قبيليا.
Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tusawi salatar zakirina, daidai da salatin zakirai duk waɗanda suka yi zikiri ubailiya gabani na, zikirin na salati ne ko na istighfari ko na kalmar la ilaha illallah, dukkan wani nau'i na zikiri da aka yi gabana, to wannan salatin ta daidai da shi a wajen Allah.
عليه مع الآل الكرام وسبيه ومن سلكوا نهج المحبة قبليا.
Salatin Allah da amincin Allah ya tabbata a gare shi ma'al ali kirami, tare da alayensa masu girma, wa sami da sahabbansa, wa man salaku na hajjar mahabbati, da wanda suka shiga